To masu kallonmu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shirin ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana da 'yan siyasa ta ɓangarori daban-daban inda muke tattaunawa akan ita Najeriyar har ma da waɗansu ƙasashe na duniya, inda kuma wato muke kawo muku domin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Ni ne naku kamar kullum Umar M. Gombe wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin wannan zaure kuma a wannan yammaci za mu yi duba ne akan matsalar makiyaya da manoma a Najeriya da kuma manyan ƙalubale ga ita Najeriya akan harkokin wato taɓarɓarewar da aka samu na harkar kiwo da makamantansu, har ma dai da batun rashin tsaro ɗin, a kuma wato mu tattauna akan waɗansu daga cikin manyan matsalolin da Fulani suke fuskanta a Najeriya. Domin kuma tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci shugaban ƙungiyar matasan Fulani makiyaya wanda ake cewa Jamdar Fulbe Development Association of Nigeria, wato a taƙaice akan ce JAFDAN, wanda shine kuma Comrade Ahmad Muhammad Lamido. Da shi za mu yi wannan bulaguro, mu yi wannan tafiya, mu kalli waɗannan matsaloli tare da shi da kuma ku masu kallon mu, da fatan kuma za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku don ganin yadda shirin zai kasance. To da farko Comrade, ina maka barka da shigowa cikin wannan zaure namu.
Yawwa, Malam Umar.
To madalla. A wannan matsala da za mu tattauna matsala ce da zan ce tana kusan ciwa kowa tuwo a ƙwarya. Idan aka yi maganar Fulani a yau da kuma matsalolin makiyaya da manoma da ma har ta 'yan bindiga arewa maso yammaci har ma da wani ɓangare na arewa ta tsakiya, duka ana fama da hare-haren wato bandit ko kuma masu garkuwa da mutane, wanda yawanci ana ganin wato kabilar Fulani suke irin wannan aika-aika. To amma kafin mu kalli waɗannan matsaloli, bari mu fara da ita wannan ƙungiya da kake shugabanci ta matasan Fulani makiyaya. Yaushe aka samar da wannan ƙungiya kuma menene manufofinta?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, jama'a masu sauraro da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
So wannan ƙungiya mai suna Jamdir Fulbe Development Association of Nigeria, mun kirkira ta ne tun shekara ta 2012.
To ashe ta ɗan kwan biyu.
Ta ɗan kwan biyu, amma a wancan lokacin muna ɗalibai da muka gama secondary school ɗinmu, inda muka je manyan makarantu kama daga universities, polytechnics da kuma College of Education, wanda a wannan lokaci ne sai muka ga mun kirkira ta ne a matsayin student association wannan lokaci.
A wancan lokaci.
Dalili ko shine mu gano cewa shin ɗiyan Fulani da ke cikin daji juji suna zuwa karatu, ko kuma a'a, da sun yi primary school, sun yi secondary school, sai dai a jefa su a shanu. To wannan shine dalilin, babban dalilin da yasa muka kirkira wannan ƙungiya a wannan lokacin. Sai muka gano cewa da yawan Fulani suna zuwa makarantu, manyan makarantu, to amma ana cewa Fulani ba sa karatu. Sai muka gano wannan, muka ce to tunda haka ne, yanzu ya kamata mu kirkira wani platform da zai iya dukanmu zai iya ba mu haɗin kai, da kila Bafulatanin Sokoto zai san Bafulatanin Adamawa, ya zama muna ɗaki ɗaya, kowa ya san kowa, domin ta wannan hanya ce za mu iya mu taimaki 'yan uwanmu da su kila watakila ba su samu damar zuwa makaranta ba.
makaranta,
Sannan muka ƙara da cewa to kuma har yanzu in mun yi haka, kuma waɗannan da ba sa zuwa karatu, sai mu ga wace hanya za mu yi muna wayan musu da kai domin su san amfanin wannan karatu, har mu ba su misalin da mu kanmu wanda ga yanzu a matakin da muke. Wannan shine da muka kirkira ta a wannan lokacin, muka fara bibiya, muna balaguro makarantu daban-daban, ABU Zaria, Dan Fodiyo, su Adamawa da ko'ina da ka sani, Makarantun da suke sassa a wannan ƙasa. Muka ziyarce su. Duk inda muka zo za mu ce dama duk kowace makaranta za ka samu akwai ƙungiyoyi na student daban-daban na 'yan makaranta. To in mun je sai mu nema Hausa Fulani group. In mun je, dama mun san 'yan uwanmu suna nan, domin duk inda, shi yasa ake cewa Hausa Fulani an cuɗe. Sai mu ce to yanzu muna neman Fulanin waɗanda azzallan Fulanin masu jin yaren, muna da saƙo da za mu isar. Wanda ta dalilin wannan ne sai ya samu ka samu yara da yawa da muna shiga ƙauyuka muna wayar musu da kai, da yawansu sun shiga makaranta. Wasu ba sa da sha'awa, mun samu su wannan sha'awa, sai mu ba su misali da kanmu. Kuma mukan dan haɗa wani ɗan ƙwarya-ƙwarya da mukan dan musu wani taimako da zai ja hankalinsu, ko mu sai irin kilin da sauransu dai wanda dai za mu ja hankalinsu na ganin cewa yanzu fa mu ɗiyanku ne, amma ku kalla yanzu. To da wannan kila sai mu ba da misali da wani ƙarami wanda ba a ma tunanin, sai a ce da wannan za ku sashi makaranta kila ma zai fi mu. Wanda ta dalilin wannan ya sa Yana ɗaukar hankalinsu saboda muna bi musu da yaren da suke fahimta, saboda Fulatancin muke yi, kuma da sun ga mu sun san lalle mu ɗiyansu ne waɗanda ba na gari ba, na daji.
Kuma abin yana ɗaukar hankalin su. Fulani ne. Eh, gaskiya ne.
So daga nan sai muke jan hankalin, sai wasu suke ta ce mana, ah, to ai su yanzu ko suna son masu sa yaran a karatu ba su ma san yadda ake ba. Sai muka dinge musu jagoranci. Da yawa akwai yaran da muka sama ma admission a secondary school, primary school, har ma da tertiary institution, saboda wayon da muka yi tun da dama an fara ta ta makarantu da suke gaba ga secondary school, sai muka haɗa kai da 'yan uwanmu da suke karantarwa a manyan makarantu, lecturori. So sai ya kasance idan an tashi neman admission sai mu biyo ta ɓarayin su da ce to Allah ku taimake mu, gashi gashi.
Kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Kuma Kwalliya tana biya kuɗin sabulu. To wannan ya ba mu dama gaskiya mun taimaka ma 'yan uwan matasa da yawa waɗanda yanzu maganar da nake maka wasu sun gama karatun sun kuma suna kai. To daga wannan lokacin, daga 2012 zuwa 2016, da yawan mu muna gama makaranta ne.
Eh, haka ne.
To sai muka ce to yanzu dukkan wanda ya yi karatun boko za ka samu tunanin shi ya samu aikin gwamnati ya dawo cikin gari ya bar daji. Kuma da ya dawo yana aikin gwamnati za ka samu sai wani lokaci ya ɗan ja kamin ya je gida. Kuma matsalolin gidan nan suna da yawa, ya kai a ce ba ma wani lokaci ake zuwa, ya kai a ce ana gurin ma ne, saboda suna buƙatar in an yi karatun a koma gida a taimake su. To kuma sai muka ga duk in mun gama karatu makarantar kuma is just a student association, ba daman wanda bai yi karatun ba mu sa shi ciki. To daga wannan lokaci 2016 sai muka ce to yanzu tunda duk za mu gama da kowa ya gama makaranta ai ya koma gida, kuma ƙungiya tana makaranta, sai muka ce to yanzu a yi mata rijista na ƙasa da zai ba kowa dama ya shiga, da ɗan makaranta da wanda ba ɗan makaranta ba. Lokacin tana bearing Jamdere Fulɓe Student Association of Nigeria. Sai muka zo aka cire student, sai ya zama Jamdere Fulɓe Development, tunda ci gaba muke so. Sai muka ce to Development Association of Nigeria. Wanda daga nan Allah ya taimake mu, muka yi kwarya-kwarya, muka samu aka zo aka yi mata rijista on 2017 25 of May, sai certificate ɗamu ta fita. Wanda daga wannan lokaci ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, dama ko ina a sassan ƙasar nan muna da wakilai. Sai muka tashi muna ta ƙoƙarin wayan ma da 'yan uwanmu kai. To wancan lokacin kaji manufofin ƙungiya. Yanzu kuma dole za su canza.
To me ya canza su?
Sai muka ce to yanzu manufanmu ta farko ilimi, wayan musu da kai akan amfanin ilimi wanda muke can. Na biyu, nuna musu amfanin zama lafiya. Shi yasa a logon mu zaka ga unity, peace and progress of Fulɓe. Unity nan haɗin kai, peace dole, Zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Sai muka ce to na uku kuma mu waye musu da kai akan amfanin muhalli, kiyaye muhalli da gurɓatan muhalli.
To amma wasu ai ba su zauna ma waje guda balle har su san meye a tasiri ko amfanin muhalli.
Ai suna ganewa, saboda su ai me yake sa kila idan rani ya zo kakan bar daga inda kai ka je wani wuri.
Ko in damina ta zo.
Ko in damina ta zo, ai duk shine shi yake sa su suna canza gurare. Wannan wajen yanzu ba haki, ba ciyawan da shanu zai, saboda haka mu tashi mu bar nan. Duka yana cikin gurɓacewar muhalli. Saboda in wannan gurin akwai
yanayi, kyakkyawar yanayi.
Kyakkyawan yanayi, ba za su canza, za su zauna a wannan gurin. To sai muka ce na huɗu kuma mu waye musu da kai akan amfanin shugabanci Nagartaccen shugabanci. Na biyar, mu nuna musu zamani ya canza. Duk yana cikin abin da muke wayar musu da kai akan amfanin kiwon zamani. Kiwon zamanin nan do ya zama dole, saboda komi yanzu mutane suna ƙara yawa, makiyaya tana ƙaranta. To yana ɗaya daga cikin aims and objectives na wannan ƙungiya, nuna musu yadda za su yi kiwon zamani. So suna nan dai da yawa wanda lokaci ba zai ba da ba, amma dai ka ji kaɗan daga cikinsu.
To, ita
Amma dai wanda nake son in ƙara da kai shine yaren nan, shi ma mun sa shi ya zama yana da mahimmanci.
Shi tattauna, yin magana da
Yin yaren, kishin yaren. Da yawa za ka samu ba Fulani ne yanzu, ga mu kai ba Fulani, amma Hausa muke yi.
Kila In tafiya ta yi tafiya zan iya tsayawa a hanya.
Good. To wannan abin sai muka gano cewa yaren yana taɓarɓarewa ta hanya da dama, ta ɓangaren gidanmu, gidajenmu ne, ta ɓangaren mu'amala ta yau da kullum da dama. Sai muka gane yaren namu yana ci baya. To kuma mu ne a matsayinmu na waɗanda ɗiyansu da suke ganin cewa kila suna alfahari da ya kamata mu tashi mu kawo wani sauyin da watakila ake ganin zai iya yiwuwa, insha Allah rabbi.
Dan za ka ji sau da yawa wani Bafulatanin na cewa ni Bafulat, in ka gan shi ma ka san Bafulatani ne, iyayensa Fulani ne, amma bai ji.
Baya ji, ƙwarai kuwa.
Ina headquarter wannan ƙungiya take?
A Kaduna ne a yanzu, amma very soon, insha Allah rabbi, muna ƙoƙarin zamu
To an ce wannan ƙungiya ce ta Najeriya, amma ta Najeriya duka jihohi 36 har da Abuja kuna da mambobi, ko ya takaita a arewa jihohi 19?
Duka kowace jiha a Najeriya muna da wakilai, kuma muna da mutane membobi da yawa. Kamar yadda ka sani, ƙungiya ce wadda yanzu take ta ƙoƙarin farfaduwa because it's a baby association, yanzu ta fara girma. Amma dai duk kowace jiha muna da wakilai, kuma muna ƙoƙarin iya ƙoƙarin ganin cewa mun ainihin wakilci 'yan uwanmu Fulani makiyaya kamar yadda ya kamata.
To bari mu shiga gadan-gadan cikin manufofin ita wannan ƙungiya, tun da ka yi mana shimfiɗa, kuma tare da masu kallon mu na tabbata suna biye da inda aka kwana. Mu ɗauki wannan matsala ta rigimar ko rikici tsakanin Fulani da makiyaya. Wannan rigima ce da ta samo asali wato tsawon shekaru aru-aru da yawa, wanda duk inda, kamar misali a nan Najeriya, Benue, za ka samu kullum ana fama da wannan matsala, Plateau, Taraba, Adamawa, har Sokoto, Zamfara, duk za ka samu akwai waɗannan matsaloli na rigima tsakanin Fulani makiyaya da manoma. Ya kuke tunkaran irin wannan matsala wajen ganin cewa an kawo ta?
So while muna iya ƙoƙari domin ganin cewa irin waɗannan matsalolin mun yi ƙoƙarin solving nasu.
Warware su.
Warware su. Mun yi ƙoƙarin warware su ta hanyoyi da dama. Kamar yadda ka faɗa, matsalar makiyayi da manomi matsala ce wadda mun santa sama da shekara 200 da wani abu, tun kamin Turawa su zo. Bafulata makiyayi da manomi an sani dama Dan Jima ne da dan Jummai.
Dan Juma ne.
Kuma makiyayin watakila zan iya cewa ba zai yi ma sai da manomin ba, shi ma manomin kuma ba zai sai da makiyayin ba, saboda za ka ga yanzu mafi akasari din manoman sun zama makiyayan, makiyayan sun zama manoman, duk sun haɗa biyu ma. To amma
To sai a riƙa mamakin me zai kawo rigimar.
Good. Idan ka duba a can da dama, lokuta kwara uku su ne aka fi yawan samun waɗannan matsaloli na makiyaya da manoma: farkon da za a yi shuka, da kuma tsakiyar damana irin watan 8 zuwa 9 ɗin nan kamin a
Lokacin yabanya ke.
Yabanya, da kuma ƙarshen damana lokacin da ake yin girbi. Waɗannan lokuta ne ake samu matsaloli. Babban abin da yake kawo matsala dai shine su manoman da yawansu akan samu wasu daga cikinsu da suke nome makiyaya da kuma mabiya, inda makiyaya shanu, ko in ce dabbobi, da kuma inda su dabbobin suke bi idan za su tafi, za su je Burtali, za su je kiwo, da kuma mashayar ruwansu.
Burtali.
Da yawa akan samu wasu manoma suna nome wannan gurin. Ko shakka babu yana kawo wannan matsala sosai. Ko kuma in ba a nome ba duka, in ba a toshe ba, kuma sai a zo a ci iyakar wajen sosai yanda babu yanda za a yi ka wuce a gurin ba tare da ka samu wata dabba ɗaya ko biyu ta shiga cikin wannan gurin ba, saboda tsananin matsewar gurin.
Ta shiga,
While kaga dabba ita tana buƙatar duk inda za ta bi, tana buƙatar waje mai faɗi yadda kai ba za a iya taɓa maka abunka ba. To akan samu da yawa manoman da suna nomi irin waɗannan abubuwa. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo matsaloli. Sai su ɓangaren makiyayan kuma, ba nakan ce ba sa yin ɓanna ba, amma da yawa ɓannar da suke yi, kashi cikin 100 kashi 70 za ka samu ba da gangan suke yi ba. Saboda dukkan wanda yake mu'amala da dabba ya san menene dabba.
To kamar su manoma ba su fahimci irin wannan ƙalubalen da makiyaya suke fuskanta ba?
To ko sun fahimta, ba mamaki kila ƙarancin tsari ne ya kawo haka nan. Saboda Malam Umar, abinda nake son ka fahimta, a ƙasar nan tamu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mun yi ittifaƙin yadda da cewa noma sana'a ne, babbar sana'a wadda muka gada. Haka zalika kiwo ma sana'a ne, babbar sana'a wadda muka gada tun kakanni da kakanni. So idan har lalle mun aminta da duka biyu ɗin nan kasuwancinmu ne wanda muka yarda da shi muka gada, kuma mu aminta cewa kiwo ba zai iya koran noma ba, haka noma ba zai iya koran kiwo ba. To idan mun fahimci haka, abinda addidi kowa a bashi haƙƙinsa a bisa wannan kasuwancin da yake.
Wannan sai gwamnati ta shigo tsakani.
To kaga wannan, kamar yadda na ce maka, ƙarancin tsari, wannan abu ne waɗanda ba gwamnati kawai ba, ana buƙatar da su gwamnatin kansu, domin su ne uwa uba akan abun, da kuma shugabanni masu ruwa da tsaki akan wannan abu. To kaga dole akwai buƙata a ba kowa haƙƙinsa. Babban abin da ya rura wannan matsala shine zalunci. Zalunci da kake gani shi yake kawo wannan abu, rashin adalci. Za ka samu makiyayi ya zo ya yi ma mai manomi ɓanna, maimakin, ko in ce maimakon, tun da mafi akasari za ka samu makiyayan da suke ma manoman ɓannan, to duka ana waje ɗaya ne, babu bako a cikinsu. Da yau bako zai zo a gurin, za su gane bako ne. Kowa ya san kowa. Ka yi man ɓanna ko na yi maka ɓanna, me ya kamata?
Sai mu sasanta.
Shikenan, sai mu sasanta. Ta wace hanya za mu bi mu sasanta? To dama duk kowane bafulatani da ka sani yana da abin da ake kira jelgoli, shaida na dabbansa. Shi yasa inda ana yin gaskiya, da shanuwarka ɗaya za ta ɓace a Sokoto, shekara 2 a kai ta Lagos ko Enugu, to in dai ta zo wajen sai an gane ta.
Saboda wannan lamba.
Saboda wannan lamba. Duka dama an san kowane yare da irin nashi lamba, kowa ya san da wannan. To su ma kansu manoman sun san hakan. Ko dai ka bi makiyayin, ka je ka gaya ma manyan shi da shanun, domin a tabbatar da cewa lokacin da zai mai da su gida, da ake kira ya janye su, ka ce ga ya maka barna, ko kuma direct ka je gurin babansa domin ka san shi, ka ce ya maka barna, sai a zo a biya ka adiba, domin haka muka sani.
Da haka ake.
Da haka ake, sai a hada da mai anguwa da su sarakunan da su uwayen waɗanda suka yi ɓanna, sai a biya. Amma yanzu makiyayi na shiga yi ɓanna, dama manomi ya nome wajen da shanu ya kamata bi, suna shiga yana nan ya laɓe, sai ya tashi ko ya ce zai kashe, zai duki wannan makiyayin ko kuma dabba.
dabbar Oho, to.
Kaga wannan abin sai ya kawo matsala. Daga lokacin da makiyayi ga ana dukan masa dabba ko an illata ta, kaga hankalin shi zai tashi, shi ma watakila zai yi ƙoƙarin tunanin wani abu. Ko kuma kila ma da yawa kakan samu ma manoman ko manoman da suna ma faɗa da makiyaya. To ka yi faɗa da makiyayi, to yaushe kake tunanin kuma a biya ka? Ai ka bata Ko da da gaskiyarka, sai ka je ka same su, sai a sasanta, sai a biya ka abunka. Sannan kuma da yawa kakan samu irin wannan matsalar, su manoman sai su haɗa kai da wasu gurɓatattun mutane. Misali, kila gurin da dabba ka ta ci da kila ba zai wuce in an noma shi ya yi albarka ya samu buhu ɗaya, sai shanuwarka ta zo ta ce a bisa kuskure, sai a zo a diba, maimakon a ce ka biya wannan Kuɗin buhu guda, to sai a maka tare da kila ma gonar da za ta yi buhu 100 ma
buhu guda. ta isa.
Ta isa, sai a yi maka tare da kila za ka biya buhu 100 ne. Kaga zalunci ya shiga cikin rashin adalci. To waɗannan abubuwa da yawa suna nan sun faru, waɗanda suna ɗaya daga cikin abin da ya rura wannan matsala ta ƙara ƙarfi tsakankanin makiyaya da manoma.
To, amma a wani gefe guda gwamnati tana ba da uzurin, duk da zan zo kan cewa an samar da wata hukuma yanzu, ko mu ce an raba hukumar aikin gona da na dabbobi. Watakila zan so in ji abin nan ɗinka akan wannan. To, amma kafin nan, ana ganin cewa gwamnatoci suna ɗaukan wani mataki da za a turke makiyaya a waje guda in har ana so a samar da wannan daji na kiwo, amma kuma ana samun turjiya ga waɗansu Fulanin da za ce a'a, su yawo suka gada iyaye da kakanni, da haka ba za a iya turke su a waje guda don su yi kiwo, su ba za su iya wadatuwa ba. Wannan matsalar ma ana ga kamar wata matsala ce daga makiyaya da ta ƙici ta cinyewa.
Alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, duka wannan abun da rashin adalci ne. Inda za a yi ma kowa adalci, waɗannan abubuwan duka za su kau. Ai yanzu kaga kamar yadda ka yi magana, wannan ma'aikata da ake kira Federal Ministry of Livestock and Development, wadda mai girma President Bola Ahmad Tinubu, Allah ya saka mishi da alheri, ya yi mana.
Wannan za ta ɗan yi kusa da manufofin
Ko shakka babu, an yi mana abin da sama ga shekara 100 da wani abu ba mu samu ba. Yanzu ne muka ji cewa mu 'yan ƙasa ne, kuma muka san cewa yanzu lalle an tabbatar da cewa muna ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka mu wannan ƙasan ta ɓangaren tattalin arziki. Amma duk can a baya ba mu sani ba, domin ba a yi mana sakayya da abin da ya kamata a yi mana sakayya.
To, in ana maganar ma'aikatar noma gona, kawai na noma ne, babu
Gashi kai ma ka faɗa gona, ma'aikatar gona, ko ma akwai noman ai ya zama
Ai agriculture a turanci, shi bature ai ya hada duka biyu.
Amma akwai department na livestock wanda yake Amma dai mafi akasari yanzu wanda aka ce agriculture, ai an san cewa noma ne yafi ƙarfi.
abu fito daidai ba.
Noma ne yafi ƙarfi, magana gaskiya. To akwai wannan ɓarayin.
Amma akan ce noman dabbobi.
Akan ce noman dabbobi, amma abin da nake so in gaya maka, muna ai ba ma wannan noman dabbobi.
A aikace muna
yanzu ne mu muna kiwon sake ne. Yanzu ne ake buƙata a yi wannan noma na kiwon dabbobi da ake kira ranching ko kuma animal husbandry ɗin da ake yi, ko ba haka ba? So abin da nake son dai in gaya maka, ko shakka babu wannan gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma ta dibi daga ɗai ɗai daga cikin matsalolinmu na makiyaya wanda shine ya fi damun mu, ta yi mana. Kuma muna jinjina, muna yi masa godiya sosai akan wannan abu. Kuma insha Allah Rabbi, ina tabbata maka wannan ma'aikata ita ce ansar kawo ƙarshen matsalar makiyayi da manomi, idan har lalle za a taimake ta kamar yadda aka ƙirƙira ta, a ba ta kayan aikin da ya kamata, to komi zai kawar. Saboda a mu kanmu ai mun gano cewa zamani ya canza, ba kamar da ba. Da daga shekaru 30, 20, 40, daga Sokoto za ka kori shanuwarka ka kai Maiduguri, ka je ka dawo lafiya, ba abin da zai same ka, sai ma shanunka ko dabbobinka su ƙara yawa. Amma yanzu daga Sokoto zuwa Zamfara, ba ma za ka kawo Zamfara ba in baka bi a hankali ba, kila ko a ƙwace dabbobin ko kuma a kashe ka, kuma a kashe dabbobin ko a ƙwace dabbobin. To kaga we are not safe. Muna hasara na dabbobi da bai da iyaka. In na gaya maka adadin dabbobin da muka yi hasara a shekaru 3 zuwa yanzu, za ka yi mamaki ka ce wai akwai waɗannan adadin dabbobin da yake a wannan
Wasu lokutan 'yan jarida suna fidda wasu alkaluma na satan shanu da ire-iren waɗannan da dama. To amma zan so kaɗan sharuwa In muka dawo za mu shiga cikin wasu ɓangarori, musamman na yadda ake ganin manyan ƙalubalen ma da arewacin Najeriya ke fuskanta Fulani ne, da kuma waɗansu da suke amfani da wannan dama wajen ruruta ƙiyayya kuma tsakanin Fulanin da waɗansu abokan zamansu da makamantansu. Masu kallonmu, wato da fatan kuna biye da mu a wannan tattaunawa da muke yi da Comrade Ahmad Muhammad Lamido, shugaban ƙungiyar matasa makiyaya wato na a Najeriya baki ɗaya, wanda muke duba wannan ƙalubale na Fulani da kuma matsalar makiyaya da manoma a Najeriya. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallonmu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne kuma da Comrade Ahmad Muhammad Lamido, shugaban ƙungiyar matasan Fulani makiyaya wanda akan cewa Jamdar Fulbe Development Association of Nigeria, inda muke duba wannan ƙalubale na wato rikicin makiyaya da manoma da kuma manyan ƙalubale da ke tattare da wannan taɓarɓarewar kiwo ɗin a Najeriya. Comrade, barkanmu da dawowa.
Barka, Malam Umar.
To a ka yaba wa wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu da ta kirkiro wannan wato babbar wato ma'aikata wanda za ta kula da wannan abin nan. Amma wasu na ganin cewa akwai ƙalubale da yawa wanda suke tasowa daga ma'aikatan gwamnati da kuma yanda 'yan al'ummar ƙasan ma suka, kamar kai ma ka ce wannan zai zama shine karo na farko da aka samu wannan ci gaba. To ana samun rashin haɗin kai daga su kansu al'ummar ƙasan. A ganinka, manufofin gwamnati na jiya da yau da halayyar mu ta mu 'yan adam mazauna ƙasar, za a iya ba da haɗin kai har a cimma nasara na manufar kafa ita wannan ma'aikata ta makiyaya?
Eh, za a iya. Saboda in ma ba a haɗa kan ba, ai mu ne za mu sha wahala. Ƙasan nan dai guda ce ita muke da ita. Ba ni tunanin mafi akasarinmu muna da wata ƙasa da tafi Najeriya nan. Ko da ma kana da wani dual citizen, za ka samu dai nan kafi zamana, saboda iyayenka, kakanninka nan ne ƙasarsu ta gado. To saboda haka in an ce ba za a iya haɗa kai ba, to which means har yanzu ba mu gaji da waɗannan abubuwan ba kenan. Saboda haka ni gaskiya ina kyautata zato da yaƙini da tabbacin cewa za a haɗa kai sosai, saboda ci gaba ne wanda ba wanda wani ɗan kishin ƙasa da baya son ƙasarsa ta ci gaba. Kuma Malam Umar, abin da nake so in tambaye ka, yanzu wannan abin tun da aka fara shi tsakankanin matsalar makiyaya da manoma ya kai shekara akalla nawa? Wani riba, wani alfanu aka samu akan wannan abu?
Babu.
Babu. Kaga mu da kanmu muke ruguza ƙasarmu, wanda wannan ƙasa ƙasa ce mai albarka, wadda dukkan abin da Allah yake ba kowace ƙasa, mu Allah ya haɗa muna gabaki ɗaya bamu. Akwai ƙasar da abu guda, mu ɗauka daga zinari, zinari kawai take da shi, amma mu babu abin da bamu da, kuma babu abin da zaka noma a duniyan nan, a ƙasar nan, wanda ba zai tsira ba, ba zai yi ba. Akwai shi.
Haka ne.
Kila misali ni yanzu tuwon dawa miyan kuka, ma'ana masara da dawa nake ci. Wani yana can ƙasa kudu, shi kila bai ma san me dawa ba. Abin da yake ci daban, kuma in ya shuka ci san zai yi. To kaga shi Allah shi ya san abin da ya sa ya haɗa mu waje ɗaya. Kuma ba zai taɓa yiwa mu samu ci gaba sai mun haɗa kan nan.
Gaskiya ne.
Ya zama wajibi gare mu zo mu haɗa kai Domin mu gina ƙasarmu.
To amma mu kalli wannan haɗin kai da kake magana a yanzu, wanda a yanzu haka ana ganin, wasu na ganin cewa ai Fulanin ne ma babbar matsala yanzu a Najeriya, duk da ka ambato waɗansu rashin adalci da aka taɓa yi a baya na danne haƙƙin Fulani da makamantansu. Wasu masu sharhi kan al'amura sun tattauna akan wannan, amma wannan dalili ya isa makiyayi ko Bafulatani da aka san shi da zama lafiya ya ɗauki makami ya ce zai ɗauki fansa, kamar yadda muke gani 'yan bindiga da makamantansu?
While abin da nake son masu kallo da sauraro su fahimta shine, mu makiyaya, wannan matsala ta fi mu bisa kowa.
To, ta yaya?
Abin da ake mana, a buge mu a hana muna kuka, shine ake mana. Misalin da zan baka, duk da yawan mu akwai Fulani makiyaya da yawa waɗanda an ƙwace musu dabbobi, ba su da komi, sun rasa inda za su tafiya, kuma rayuwarsu gabaki ɗaya sun ta'allaka akan dabbobin nan. Na biyu, waɗannan abubuwa da suke faruwa ba mu tsira ba, mu kanmu muna ɗaya daga cikinsu. Amma a haka wani zai kalli idonka sai ya ce maka kai ne ɗan ta'adda ko kai ne matsalar ƙasar nan. Wanda irin taimako wanda makiyaya a Najeriya, idan ka ɗauko shekara 70, 100 zuwa yanzu, taimakon da suka ba da ma ƙasar nan, suna ɗaya daga cikin pillars da suka taimaka ma ƙasar nan ta ci gaba. Saboda ni ina da tarihin kakana, ya ce a lokacin da suna dabbobi, in akuya ɗaya gare ka sai ka biya mata haraji, in shanuwa, in ka kai shanu 1000 sai ka biya musu haraji a baka takarda. Ashe muna da amfani a ƙasar nan, kuma mun taimaka ma ƙasar nan ta ba su nama, madara da dukkan wasu abu. Kai gurinka da kake noma, duk inda kai shekara 5 kana noman shi ya mutu in ba ka sa taki ba, ba zai ba. Amma duk inda shanuwa ta zo ta yi fitsari, ko sati guda suka yi, sai ka yi shekara 5 ba tare da ka sa taki a gonarka ba, duk abin da ka sa za ka ga yana albarka. Ko duk manomi ya san wannan. To waɗannan mutane
su ne dalilan da zai sa
Ina zuwa. Waɗannan mutane su ne kuma ake zuwa ana zargin cewa su suke wannan abu. Kaga ba adalci ba ne, ba yi mana adalci ba. Ban ce babu cikinmu akwai bara gurbi, babu yanda za ka yi irin ƙabilar Fulani wadda a Afirka ita ce the largest population, wadda ta fi ko ina yawa, ta fi mutane, mutanenta sun fi yawa, ka ce wai dukansu na ƙwarai ne. Amma mutanen kirkin, ko in ce mutanen banzan, ba su kai kaso 15% na mutanen kirkin. Amma a haka za a ɗauki waɗannan mutane 15 duka a hukunta sauran, a ce su ma mutanen banza ne. Kaga wannan ba adalci ba ne. Mai laifi kowane iri ne, makiyayi ne, manomi ne, kowane irin kabila, mai laifi ne ya tsaya matsayin shi mai laifi. Na biyu, da yawa akwai wasu da suke amfani da wannan damar suna ƙara rura wuta akan wannan abu. Abin da nake son ka sani a nan, dukkan Bafulatani makiyayi ne, amma ba kowane makiyayi yake Bafulatani ba.
Eh, haka ne.
Da yawa akwai ƙabilu da yanzu suna nan dumu-dumu sun ɗauki wannan haraka ta kiwo. Yadda ka san Bafulatani zai saba sanda ya kori shanu ya je daji ya dawo garge-garge, su ma suna yin haka. In sun yi abun a sha, suwaye ake cewa suka yi?
Fulani.
Fulani. Na biyu, akwai da dama mutanenmu da duk wanda yake ƙasar nan ya sani, kai da ka ga siffar wasu da gashi da tsoraye, kai ka san ba Fulanin nan ɗin ba ne. Sukan tsallako su yi, in an yi suwaye ake cewa? Fulani. Ma'ana dai abin da nake so in faɗa nan, da yawa akwai ƙabilu waɗanda suke shiga burtu suna abun asha da sunan makiyayan, wanda ko shakka babu wannan ba daidai ba ne. An sha kama barayi da suke tare hanya da waɗanda suke in sun abun na irin magana, "Alo, ina jin kaka." Kai Bafulatani wanda kake asalin Bafulatani, da ka ji wannan yaren ka san ba Bafulatani ba ne, an yi kwaikwayon wannan kalmar Bafulatani ne. Amma wanda bai
sani, ai zarge-zarge ne kuke, ko 'yan sanda sun ba ku irin waɗannan alƙaluma?
To ba ga yanan ma da yawa an sha kama waɗanda za ga sun sa kayan Fulanin sun yi komi a kama su, kuma sai ka ji An ce ba Fulatani ba, Fulani ba makiyaya ba ne Fulani. An shayi ai ba guda ba, ba biyu ba. To kaga waɗannan abubuwa su ma suna ɗaya daga cikin rura wannan wutar. Na uku, akwai kuma wasu da suke kiran kansu wai ƙasar Hausa zalla, waɗanda su ne babban musiba a wannan ƙasa, wanda ko shakka babu waɗannan mutane mutane ne waɗanda ya kamata a yi hattara da su.
Masu raba maganan Hausa Fulani.
Masu raba maganan Hausa Fulani.
Kawai.
Kai yanzu Malam Umar, idan aka ce a raba Fulani da a raba Bafulatani, a raba Haushe, ya ma ta ina za ka fara?
A aiki ne babba.
Ayan baka aiki babba. Babu gidan da babu Bahaushe, babu gidan da babu Bafulatani. Kai dukkan ma shi Bafulatani ya fi kowa son zama lafiya. Duk inda Bafulatani ya zauna ya shekara 30 a wannan guri, za ka ga kowane irin yare ne yana auren wannan yaren nashi. Da yawa akwai mutanen Filato, Benue, akwai Fulani da suke auren Tibi, akwai Fulani da yawa in ka je kudu nan zaka suna Inyamuranci, akwai Fulani da yawa Yorubanci suke ji, suna an auratayya. To waɗannan idan kuka ce wai a iya tsamo su, ya za a tsamo su? To amma a haka wasu suke zuwa suna kiran Shehu Usman Dan Fodiyo dan ta'adda ne, jini sarakunan Fulaninmu yan ta'adda ne, mu jinin ta'addanci ne. Kai ka san wannan abun.
Wato kamfe ne aka.
Kamfen ne da wata ajanda da ake son alaƙar da ke tsakaninmu ta musulunci, ta auratayya, ta dangantaka, ta zamantakewa a ruguza ta. Saboda idan ka duba yanzu ana cewa wai Shehu Usman Dan Fodiyo ai lokacin ya yaƙi.
An ce ma na farko bako ne, wato zuwansa ne ma Fulani suka zo Najeriya.
To je kama ya zo baƙo ne, ai ya zo da alheri.
A wai misali shine farkon Fulani a Najeriya.
Wannan magana ba gaskiya ba ne. An dai ɗauki tarihin Fulani daga gare shi ne. Shi wa ya koya mishi Fulatanci? Eh, an ce shi ne farkon Fulani, shi wa ya koya mishi Fulatanci? Ai asalin Fulani daga wani sahabi na manzo Allah da ake kira Uqbatu bin Nafi.
In an koma can tarihi.
In an koma can tarihi. Sannan shi Shehu Usman Dan Fodio yance shine asalin Fulani, shi ba baban shi yana jin Fulatan shi ba?
A ba wai asalin ba Fulatani ba, ma'ana shine tawagarsa ta zo, wato Fulani farko da suka zo Najeriya.
Wannan
A yawa wannan ma wani tarihi ne da wasu suke murɗa shi, wanda kuma Shehu Dan Fodiyo ya tarar da Fulani.
Alright, ko da ma ya zo ya tarar da Fulani, domin babu ƙasar da babu Fulani.
Ya tarar da Fulani.
Ya tarar da Fulani makiyaya. To kaga waɗannan mutane suna nan suna kira da cewa wai ya yaƙi, da ya zo sai ya yaƙi sarakunan nan, ya zo ya kawo nashi. So je kama ya yi a wancan lokacin ai da dalilin da ya kila addini musulunci ya yi amfani da shi, misali ya yaƙe su domin su karɓa kalmar shahada da sauransu. To idan an ce su da suke kiran a dawo da ƙasar Hausa zalla, yanzu kai in an ce ka kawo ba ma guje 10 a ƙasar nan ta Northern Nigeria, ba musamman Katsina da Sokoto, ayan baka aiki. Sannan ko da ga su an samu, shin da musulman da maguzawan suwaye suka fi yawa? Kai nake tambaya.
A maguzawan ma ai babu su yanzu sosai.
To babu su, menene na kiran cewa ƙasar Hausa zalla? Kaga akwai wani abin da ake nufi a wannan abu. Babu su.
To amma ko me kuke yi akan wannan don watakila ku fahimtar da ko gwamnati ko kuma masu yawo da irin waɗannan zantuka, don in ka duba kafofin sada zumunta irin wannan kamfe ya yi nisa sosai?
While mu abun da muka sani, mun san cewa wannan abun mutane ne waɗanda ba sa son ƙasar nan, suna son rugujewar wannan ƙasa, ba sa son ci gaban wannan ƙasa. Hasali ma za ka samu ba su ma ƙasar, suna ɗauka kwangila ce suka ɗauko, suna zuwa suna kawo saɓani. Domin ko shakka babu wannan ƙiyayyar da suka rura tana ɗaya daga cikin wadda take leading akan wannan matsalolin na makiyaya da manoma. Saboda haka mu koyaushe ƙoƙarinmu muna son mu gaya wa cewa 'yan uwanmu da muke zaune da su a wannan ƙasa, ƙasar nan dai tamu ce. Kada mu yadda duk wani bara gurbi ya shigo cikinmu ya lalata mana zama. Kuma saɓani babu inda ba a samu. Za ka auro mace, matarka ka kawo ta, kai kake ci da ta, kai kake mata komai, kuma ku samu saɓani. Amma me ake so? Sai a sasanci, sai a sulhu.
Ya zama wajibi mu tsaya mu dibi ƙasanmu yanayin da take ciki yanzu. Ya zama wajibi mu tsaya mu diba inda matsalar nan za ta kai mu cikin rami da za ta jefa mu na bala'i. Ya zama wajibi mu zo mu yafe ma kanmu dukanmu. Na yi maka, ni makiyayi, kai manomi, ka yafe man. Kai makiyayi, kai manomi, ka yi ma makiyayi, ya yafe maka. Mu zo mu yi karatun ta natsu, mu fuskanci ƙasar nan tamu, mu gane cewa wannan ni'ima da Allah ya yi mana ita ce waɗanda ba su da ita suke baƙin ciki, suke ƙoƙarin su ruguza dangantakar da ke tsakaninmu.
To, amma idan muka duba wannan, kace a baya wannan ƙungiya ko har yanzu ma manufofinta shine shiga ƙauyuka lungu da saƙo don wayar da kan Fulani. Kun ɗauki wani mataki na ganin su bara gurbin Fulani ɗin an fara tunkara su don a fahimtar da su abin da suke yi ba daidai ba?
Yes. Babban abun da za ka yi, Malam Umar, mutum ya fahimce ka, na farko ka fara nuna mishi waye Allahnsa. Ka nuna mishi Allah, ya san Allah.
Idan sun ce ba su san Allah ɗin ba, galibi wanda suka zauna a hannun waɗannan Fulani suka
Ina zuwa. Saboda haka mu tun lokacin da muka kirkira 2019, mun kirkira wani program ƙarƙashin ƙungiyar mu da ake kira Jamu Fulɓe, ma'ana lafiyar Fulani, tsaftace bara gurbi da kuma mutanen kirki, lafiyar su, ma'ana muna kula da menene yake tafiya a cikinsu. Wannan program din aikin mu shine wayan musu da kai akan yadda za su zauna da 'yan uwansu, yafiya, da in matsala ta samu ga yadda za a yi su warware ta, ba da kuma rashi ba a ɗaukan doka a hannu. Ko da kai kake da gaskiya ka ɗauki doka a hannu, to ka zama mai laifi. Muna iya ƙoƙarinmu, kuma muna gaya musu cewa akwai wasu fa da suke son su yi amfani da irin wannan damar domin su gurɓata zamantakewar da ke tsakankaninmu da mazaunan da muke tare da su. To ko shakka babu muna iya wannan ƙoƙari akan wannan abu, akan yadda za a yi a samu waɗannan maslahan da za a iya samun zaman lafiya, dangantaka ta ɗore. Maganan da ka yi na cewa ai ana kallon su Fulanin
A su waɗannan bara gurbin ai muna kallon wasu malaman addini da suke shiga
Su bara gurbi. Ya za a yi mu tace su, kace ba su san Allah ba, ko muna tace su.
Yawa, eh.
Dama mu yanda muke yi shine ruga, kowace ruga idan mun zo za mu tara su da manyansu da yaransu har matansu, mu gaya musu cewa to na farko dai Allah shine wanda ya kamata a kalla, a san cewa za a mutu, kuma a san cewa duk abin da aka yi in an je lahira Allah zai yi hisabi. To ya kamata a ji tsoronsa. Na biyu, su gane cewa suna da iyaye. Dukkan wani wanda ka gani a duniya ba ya faɗo daga sama ba ne, an haife shi. To idan lalle lalle ko ka yadda an haife ka, ya zama wajibi ka yi ladabi da waɗannan waɗanda a iyayenka mutum biyu ɗin nan. Inda suka tsayar da kai ka tsayu, inda suka hane ka ka hannu. Domin da yawa matsalar da muka gano da take sa wasu kaɗan daga cikinmu suna waɗannan abubuwa da ba su da ma'ana, ba su da amfani, shine babu ɗa'a ma iyaye, ba sa bin maganganun iyayen. Na biyu kuma, da yawansu za ka samu hankalinsu ya gushe saboda shaye-shaye. Domin abin da nake son ka fahimta, da yawa mutanen da kaga suna waɗannan abubuwa, wallahi ba sa sama hankalinsu, Malam Umar. Za ka samu shaye-shaye suke yi, ƙwaya suke shi yasa in suka zo ba wani imani, ko iyayensu suka samu ba sa raga.
Gusar musu
Yau ai akwai da yawa waɗanda iyayensu ma suna illata su. To muna nuna musu matsalar shaye-shaye. Dukkan wanda ya zo ya ɗauki shaye-shaye ya baka, ya kashe ka, ba masoyinka ba ne, maƙiyinka ne. Su guji irin waɗannan abubuwa, su guji shaye-shaye. Duka waɗannan abubuwa muna nuna musu. To mu yanda muke yi kenan. To in mun zo rugage muna musu, kaga mu dai buƙatan mu jama'a kuma makiyaya su sani. Kuma ina da yaƙinin cewa tunda mu ba sanin su muka yi mu ce ga su, ko kuma kila za mu je can inda suke mu je mu yi musu, kaga na san cewa ko yaya ba aka rasa kila in ma watakila akwai bara gurbi cikin waɗannan da muka tara a rugagensu, kaga za su isar da saƙo ai.
Haka ne.
Ya rage nasu su bi. To muna iya wannan ƙoƙari akan wannan.
To, amma bisa ga yadda abubuwan suke tafiya a halin yanzu, kamar ka ambaci, shin su waɗannan za a iya cewa akwai wani riko da suka yi na batun ɗaukar fansa a zukatansu, ko dai kuma kun yadda yanzu ba maganar ɗaukar fansa ne na wani rashin adalci a baya ba, Kawai gaban kansu suka yi suke yin ta'addanci kawai.
Ai Malam Umar, ko da ba su da wani dalili da za su yi wannan abu, saboda wannan abun duk in ka duba ba shi da wani ma'ana, baya da amfani. Wani tsari ne na banza da bara gurbin nan, kuma bara gurbin nan in ka je babu irin kalan jinsin da ba za ka samu ba. Ba wai jinsi ɗaya ba ne, babu abu ne ya zama kamar business center. Idan ka an buɗe business center za ka samu kowa da kowa, kamar haka ne fa.
Ba Fulani ne zalla ba.
Ba Fulani ne kuma zalla ba, kuma ba Fulani ne tsarin su ba. Su ajanda su daban, wadda abinda suke dibo daban, abinda kuma suke son su cimma daban. To saboda haka waɗannan abubuwa duka abubuwa ne waɗanda ba su da ma'ana, kuma mu ko shakka babu ba mu goyon bayan su, ba mu goyon bayan su. Kuma su masu yin muna yi musu addu'a Allah ya shirye su, domin ko shakka babu ba daidai ba ne. Daga lokacin da ka zo ka zama ɗan ta'adda, ka lalata rayuwarka, ba ka da fita, ba ka da damar ka shigo cikin jama'a, ba ka da walwala. To me daɗin abin da ka samu a rayuwar nan? Me daɗin shi?
Zan so mu kalli wannan kamfe da ake ta yi musamman a Najeriya. Wasu ma na zargin cewa daga wajen Najeriya ake ingiza wannan dan a haddasa ƙiyayya kamar yadda ka faɗa, amma ba mu da isasshen lokacin da za mu kutsa. Watakila za mu sake gayyato ka nan gaba don mu faɗaɗa wannan maudu'i, amma a yanzu bari mu karkare da wato wannan ƙungiya ce da ta samo asali tun a shekaru kusan 15 da suka gabata. Yanzu da ƙungiyar ta sauya salo na tafiya da wayar da kan al'ummar Fulani, yaya ake bi wajen yin rijista da wannan idan wani Bafulatani yana sha'awa ya shiga cikin wannan ƙungiyar a yi tafiya da shi?
To alhamdulillahi, hanyoyin da ake bi shine na farko dai kowace jiha muna da rassa, muna da 'yan uwa membobi da suke a gurin. Na biyu kuma muna da manhajar gizo-gizo wadda tana nan mun buɗe, dukkan wani wanda yake so ya shiga idan ya yi searching ɗinmu zai gamu.
Da wannan sunan?
Da wannan suna zai sa Jabdan, www.jabdan.org.ng, zai gan mu muna nan. Saboda haka sai ya shiga ya rijista.
To wannan rijistan yana ɗaukan kamar kuɗi nawa in ma?
A'a, free ne, Babu wani kuɗi da mutum yake biya.
babu kuɗi. In dai kana sha'awa kawai da ka shiga wannan.
Ka shiga za ka ga tsare-tsaren da muka rubuta, in har ka aminta da su shikenan sai ka cika. Sai ka
To baya ga wannan online, akwai yadda ake ganin ofisoshinku a zahiri da wani watakila ba layinsa ba ne ya je can gaba da gaba ya yi rijista, ko dai sai dole ta
Yes, shi yasa ai nace maka na fara maka da muna da membobi na ko a sassa a ƙasar nan. In baka buƙata kila baka iya irin wannan tsari, tunda mu muna mu'amala da mutane ne makiyaya waɗanda ba su ka sani wannan. Shi yasa muna da membobi a jihohin da in sun tashi za a ba su fam su cike, duka address nasu da komai nasu yana nan. Dukkan wani abu da ya tashi za mu diba, za mu mun san cewa wane wane shine.
To yanzu kawo yanzu kun fara samun wata gudumawa na kuɗi ko kayan aiki daga gwamnati wajen tafiyar da waɗannan aikace-aikace?
So far gaskiya babu wani gudunmuwa daga gwamnati ko daga wani. Duk abin da kaga muna yi, muna yi ne da ruwan jikinmu, taimako wanda muke, don dama ita ƙungiya kowa ya sani, musamman irin wannan, taimakon kai da kai ne.
Haka ne.
Abun da ya ja hankalinmu muka kirkira ta ganin cewa bala'i da musibar da 'yan uwanmu makiyaya suke ciki. To ya zama wajibi gare idan har lalle da gaske muke yi, dukkan abun da muka da shi musamman ware wani kaso da za mu iya taimaka ma wannan tahiya domin ga abun da muka fuskanta. Saboda wannan abun matsala ce wadda fa in ba mu tsaya muka gyara ta ba, to matsala ce wadda jikokinmu ma in sun zo ba ɗiyanmu ba za su ji daɗi ba. Mu yanzu mu haka ɗin ma da sauƙi, to abin da zai zo ba in ba a tsaya aka ja mishi burki ba, Allah ɗaya san inda yanda zai kasance.
To yanzu dole kuna buƙatar gwamnati ta shigo cikin wannan
Sosai, ko shakka babu muna buƙatar gwamnati ya kasance duk wani tsari da za ta yi, to muna roƙo gare ta ta taimaka ta samu a ciki. Saboda dalili na shine, kaga mu dai mu ne matasan Fulani, kuma su muke wakilta, kuma dukkan abubuwan da ake yi yanzu a ƙasar nan ko ma ina ne da matashi ake kuka. To mu ne matasan. To ashe inda za a samu a ciki Muna kula da matasan, tun da mu ne matasan, ina tabbacin cewa za mu, in ba mu kawo wani sauyi ba, wani sauyi za mu kawo shi.
Kawo shi ƙwarai da
To saboda haka muna nema ta kowane ɓangare da ya kamata mu haɗa kai domin mu kawo ci gaba na wannan ƙasar. Sannan na ƙarshe, ina amfani da wannan dama in ƙara jawo hankalin 'yan uwana makiyaya, don Allah, don Allah, mu so zaman lafiya. Zaman lafiyan nan ya fi zaman ɗan sarki. Duk inda aka zo aka samu wani matsala, to kai Bafulatani ka fi kowa hasara, saboda ba za ka iya ɗaukar shanuwarka ka sa a aljihu ba. Kuma dole duk wanda yake mu'amala da abin da yake da rai sai ya fita ya ci, ya fi kowa matsala, ya fi kowa son zama lafiya. To ina amfani da wannan dama in jawo hankali gare su, don Allah mu zauna lafiya. Na biyu, ina amfani da wannan dama in gaya musu cewa an buɗe rumbun yin rijista na zaɓe, katin zaɓe ma'ana. A matsayinsu na 'yan ƙasa, lokaci yayi da za su hito su ma su nuna cewa su ma 'yan ƙasa ne, domin katinka incinka. Idan baka da wannan kati, baka da damar da zaka zo ko kusa ga wannan akwati. Wannan katin zaka yi amfani ka kawo abun da sauyin da kake so ka sauya.
Gaskiya ne.
Amma daga lokacin da baka da shi, kaga ba zai yiwu ba.
To a shirinmu na gaba ma, in Allah ya amince, za mu shigar da wannan ɓangare shi ma a cikin faɗaɗa tattaunawa da za mu yi, musamman akan nemo bakin zaren magance matsalolin Fulani a Najeriya. Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da ka ba da gudunmawa a cikin wannan shiri.
Gode, thank you. Thank you so much.
To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu wanda yake shugaban ƙungiyar matasan Fulani makiyaya ne, Jamdar Fulbe Development Association of Nigeria, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda muka duba wannan maudu'i tare da shi, da kuma ku da ke kallon mu, a madadin Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku, a madadin Mr. Ruben Okala wanda babban manaja na wannan gida, wato Kaftan TV, a ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.